Zan so a ce a bani 'yan mintoci wanda in na yi su zan iya tsayawa a daidai waɗannan mintoci da aka bani. Zan so a bani mintocin nan saboda ga malamai tili. Minti 15 a ya yi yawa saboda akwai malamai. Zan yi dai minti 10 insha Allah. Zan yi minti 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan babbar makaranta, makarantar da abu ɗaya take tattaunawa, subject ɗinta guda ɗaya ne, al'umman manzan Allah. A jawo hankalinmu mu daɗa sanin wannan babbar kyauta, babbar falala da Allah ya yi mana. Da Allah ya ce: "Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan." Haƙiƙa Allah ya yi baiwa a cikin mu'minai da ya turo musu da gagarumin manzo. Manna Allahu qad manna dhul ifdali bi afdalir rijali. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa da mafificin mazaji, shine manzon Allah. A wannan unguwa mai albarka inda muke haɗuwa, muna godiya ga Allah dangane da wannan janabi. Alhamdulillah, ‘yan uwa, gurin maulidi kowane mai jawabi ko kowane madihi akwai abin da yake so. Madihi yana so a yi amshi, a yi amshi, a yi amshi, amma wanda zai yi jawabi yana da buƙata a samu nutsuwa, a samu nutsuwa, a samu nutsuwa, saboda janabun nan na Sayyidina Rasulullahi, ganin girma a cikin lamarinsa da biyayya shine suke tserar da ɗan adam daga dukkanin haɗarin duniya da lahira gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam shine wanda ba don shi ba da babu komai, da ba mu samu komai ba. A dalilin wannan annabi, Annabi Muhammadu, muka samu dukkanin falala da dukkanin wani abin da za a ce Allah ya yarda da mu. Allah ya saka wa maulan mu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana cewa: "Laulal habibul murtada ma nila ma za yurtada, wa dinuhu alladhi irtada ilahuhu fil azali." Wannan baiti na cikin abayatan Maulana Shehu Ibrahim shi kaɗai zan duba cikinsa da kuma abin da suka zo ta cikinsa. Ya ce, ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai mumini, ya kai musuni, ka sani, ka ƙara sani, laulal habibul murtada, da ba don wannan masoyin Allah abin yarda ba, shine Muhammadu Habib. Daman shi Muhammadu Habib gaba yake da Khalilullah, gaba yake da Kalimullah, gaba yake da Ruhullah. Domin Kalimullah, Annabi Musa, abin da za mu yi, Alƙur'ani yana faɗa a haƙƙin Kalimu: "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani." To wannan kalma da Shehu Islam ya ce laulal habibu al-murtada, to manzon shine Muhammad al-Habib, gaba yake da Kalimullah. Kalimullah Annabi Musa, haƙƙinsa a fadar Allah Muje yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Ma'ana addu'a Annabi Musa yake yi, Allah ka yaye min kirjina, rabbi shrah li sadri. Amma manzo Allah Muhammad al-Habib hakkinsa sai dai kaji Allah ya ce alam nashrah laka sadraka, ai an gama, an gama. Rabbi shrah li sadri, shi manzo Allah alam nashrah laka sadraka, laulal habibu kenan. Annabi Ibrahim Khalilullah haƙƙinsa kaje yana cewa inni zahibun ila rabbi, ni ne tafiya ne ga zuwa ga Ubangiji na. Amma Muhammadu Habibu, wanda wannan baiti yake cewa laulal habibul murtaba, Muhammadu Habibu haƙƙinsa sai dai kaji Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi. In dai ka ji abdu, to Muhammadu Rasulullahi Allah yake nufi. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Subhanallazi asra bi abdihi, Muhammadu Rasulullah kenan. Alhamdulillah allazi anzala kitaba ala abdihi wa innahu lamma qama Abdullahi. Haka dai Muhammadu Rasulullah kenan, asra bi abdihi shine laulal habibul murtaba, shine al-murtaba, abin yardawa. Laulal habibul murtaba, ba dan wannan masoyin Allah abin yarda ba, ma nila ma za yurtaba, da ba a samu abin da in ka aikata ma za a yarda da kai din ba. Allah yana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na yarda muku da addinin musulunci shine addini. Wato Allah ya ba mu addini ne saboda Muhammadu Rasulullah. Shi sa irin wannan makaranta hankalin al'umma ya dawo jikinsu. Babu wani abin da za ka ɗaga ka ga girmansa, ka ga darajarsa sama da manzan Allah. Annabi Muhammad Allah ne kaɗai sama da shi. Laulal habibul murtaba ma nila ma za yurtaba, da ba a samu abin da za a ce an yarda da bayi ba. Wa dinuhu allazi irtaba, da addinin da Allah ya yarda da shi. Shi Muhammadu Rasulullah, saboda shi ne Muhammadu Murtaba, shi ne ba sahabbai da sun yi hannu da shi sai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad radiyallahu anil mu'minina in yubayyi'unaka tahta shajara. Hakika Allah ya yarda da mu'minai a yayin da suka yi caffa da kai a ƙarƙashin bishiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine a dalilin sa Allah yake yarda. Idan tafiya ta tafiya sai ka ji Alqur'ani yana gaya ma Allah yana so mu nemi yardar manzan Allah. Wannan haƙƙin waɗanda suke tantama a lamarin annabi, munafukai, suna nema sauran al'umma ga magari su yarda da su da uzurinsu. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa a haƙu, annabi Muhammad ne ya cancanta an yurduhu. Allah sai kawo tauhidi na lamiri. Ashe kenan mu al'umma manzan Allah babu abin da ya kamata mu nemi yarda sai neman yardar manzan Allah, domin idan manzan Allah iya yarda da mu, shi kenan Allah ya yarda da mu. Wallahu wa rasuluhu aw ayyurduhu shine laulal habibul murtaba ma ni lama za yurtaba wa dinuhu allazi irtaba ilahuhu fil azali, da addinin da Allah ya yarda, ubangijin manzan Allah ya yarda da shi tun azal, wato yardar manzan Allah. Shi za a wani baiti na diwani Shehu Islam yake cewa ridal munhamin na matsalabi hina ma niltu ridawa warka fi jami allazi yumti. Ni fa yardar manzan Allah ita nake nema. Wani zai ce, ah, to ina Allah? A Allah ne yace ka nemi yardar annabi. In annabi ya yarda da kai, shikenan Allah ya karɓe ka. A to shi ma Allah ɗin idan ka nutsa cikin Qur'ani kai tafakkuri, sai ga Allah da girmansa da buwayarsa da barin ƙasarsa, sai ka ga yardar annabi Muhammadu yake nema. Shi Allah ba sai ka ga yardar annabi Muhammadu yake nema. Wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula. Sai ya ce wala sawfa, da sannu sannu, yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai dinga baka idan da baka fatar ba.
Har sai ka yarda. Yanzu shi Allah sai ya yardar da manzan Allah. To Allah ya ba mu yardar manzan Allah. In an sami yardar manzan Allah, an sami yardar Allah. Duk mutumin da ya saki manzan Allah, wallahi ya saki Allah. Saboda haka in ka ji Allah ya ce da halitta duk su kauce, to Allah azaba zai yi. Zarni wa zarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilhum qalila. A gurin Allah in babu annabi, inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghussatin wa azaban aliman. To Allah ya ba mu yardar manzan Allah. Allah ya ba mu istijraqi. Minti 10 na ya cika. Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الشيخ مالا أمين المدينة.